Na ce shi wannan shugaban namu na nan na ƙasa, na ce malaman da suka taru suka ce a zaɓe shi, to lokaci ya yi su sake taruwa, su je su zauna da shi su tambaye shi, wai shi ne ya ce wai bai kamata a ce ina tuhumar musuluncinsa ba.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko malam ya fito ya tsokaci a kan mulkin Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda ya bayyana cewa duk malamin da ya fito ya bayyana cewa a zaɓe shi, ya kamata su ƙara wani taron su bayyana cewa a cire shi, domin a yanzu haka wannan martanin na malam ya yi matuƙar girgiza mutane gabaki ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara ku ji, domin ku ji abin da malam ya bayyana a kan shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mafiya akasarin malamai a lokacin zaɓe sun fito sun bayyana cewa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa zai ana mai kyakkyawan zato zai taimaki mutane na Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mafi akasarin mutane waɗanda suka fito suka ce a zaɓi Bola Ahmed Tinubu su ne suka fara fitowa suka zage shi, domin a yanzu haka lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin a yanzu haka mai sauraro, kai ma ka san cewa wannan tsadar rayuwar da muke ciki ta cikin mulkin Bola Ahmed Tinubu, sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi. Domin kuwa ka san cewa mafi akasarin mutane a yanzu haka sun bayyana cewa ƙarar mulkin Buhari akan na Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda mai sauraro ka sani, a yanzu haka komai yayi tsada, haka zalika rayuwar ta canza ba kamar da ba. Hakan ne yasa mafi akasarin mutane suka fito suke magana akan lamarin. Su ma manyan malamai ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun fito sun tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka wannan shi ma babban malamin ya fito ya kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, kafin zaɓen shugaban ƙasa, ka san cewa malamai da yawa a lokacin da suke huɗuba sun gabatar da cewa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Kamar yadda wannan maganar da malamai suka yi ta yi matuƙar jawo musu cece-kuce a yanzu haka, domin kuwa mafi akasarin mutane a yanzu haka ba su ji daɗin yadda lamarin mulkin Bola Ahmed Tinubu yake kasancewa ba, domin kuwa tsadar rayuwa ta yawa. Hakan ne ya sa malam ya fito ya ragargaji Bola Ahmed Tinubu a wannan karan, kamar yadda ya yi tsokaci a kansa, kamar yadda ya bayyana cewa duk wanda ya tattara mutane ce su zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ya kamata a ce su tattara su su bayyana cewa ya kamata a sauke shi, domin bai cancanta da zama shugaban ƙasa a yanzu haka ba. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa wannan malamin da ya fito ya magana a kan shugaban ƙasar Najeriya, mafi akasarin mutane ya burge su, duba da yadda ya cire tsoro ya fito ya bayyana, ya yi zazzafan martani ga shugaban ƙasar Najeriya. Duk da wasu daga cikin malamai suna jin tsoro su fito su ragargaji wani shugaban ƙasa a Najeriya, amma shi a yanzu haka wannan malamin ya fito ya caccaki shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda yanzu haka mafi akasarin mutane da yawa suna magana a kan lamarin, haka zalika mu ma a yanzu haka muna goyon bayan wannan malamin a kan maganar da ya kamata a ce a sassaita wannan lamarin na ƙasar Najeriya, domin kuwa idan aka tafi a haka za a shiga bala'i. Duk da a yanzu haka mafi akasarin mutane su ma suna kuka da wannan mulkin.
A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin kuwa mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan mulkin Bola Ahmed Tinubu. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu, kuma Allah ya sa wannan mulkin da ake zamto mai amfani, ya kuma kawo wa shugaban ƙasarmu lafiya da kuma zaman lafiya a ƙasarmu. Amin summa amin. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu.